A kwanakin baya jaridar Aminiya sun ziyarci sansanin Bello Turji da ke Shinkafi kuma suka hira da su. Sai dai ba su saki dukkan tattaunawar da aka yi da Bello Turji ba. Kamar da za mu ji a bakin Sheikh Bello Yabo lokacin da yake martani ga Bello Turji ɗin, yana ambatan cewa tambayoyi ne aka yi masa sun kai guda 50. To sai dai a cikin bidiyon da aka saki duka bidiyoyi ne guda biyu, kowannensu baya wuce minti 2 zuwa 3, kaga a ciki ba a ji dukkan tattaunawar da suka yi da Bello Turji ba. To haka suke sakin hirar da suka yi da shi gutsire-gutsire. A yau ma Aminiya sun sake sakin wani ɓangare na zantawar da aka yi da Bello Turji, inda ya ci gaba da faɗin manufofinsa na ɗaukar makami da abubuwa da yawa waɗanda za ku saurara a yanzu a cikin wannan zantawa da aka yi da shi. Sannan bayan wannan muna tafa da jawabin lauya game da wato ko yadda zaman kotu ya kasance tsakanin gwamnatin jihar Kano da Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara game da tuhumar da ake yi masa.
To ni ba sai na faɗi ba, kowa duniya ta sani wanda aka fi sani da Kacalla Turji, wanda suke kira kasur gumin ɗan ta'addan nan dai, shi dai ne har yau waje dai ke ɗan magana nan wajen. Nan mai gida ne, nan mai gidan Turji ne.
To me sunan?
Mai gidan Turji. Baleri.
Daga ina?
Baleri fa kai.
To. To, tarwan da kowaye kai.
Ni suna na Kacalla Turji, birnin Fakai, wanda aka ta jami. Jami'an gwamnati dai da talakawa kowa suna faɗin dai gashi nan dai. To shi dai ɗin ne Allah ya haɗa ka da shi kai ma.
Akwai takardar da take yawo wadda akan ce ka rubuta ma Emiya da gwamna da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me gaskiyar wannan takarda? Daga wajen ka take?
Lalle takarda hakkon wajena ta fita.
To me dalilin yin wannan takarda?
Dalilin wannan takarda saboda ganin ni rayukan da ake kashewa na mutane, sai a fito mutane waɗanda ba su san kan yanayin abin da ake ciki ƙasar ba, suna fitowa kafafen yaɗa labarai suna cewa sun fatattake mu, sun fatattake mu. Saboda haka ne ga rayukan talakawan da ake kashewa ana yi masu ƙarya, ana cewa an fatattake mu, an yi menene. Saboda haka ne tausaya ma rayukan da ake kashewa tsakanin ƙabilar Hausawa da ta Fulani. Saboda hakan gani ceto ya kamata mu zo duka mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, mu hidda batun siyasa cikin harka zaman lafiya.
Ka yi maganar siyasa, akwai siyasa a cikin wannan al'amarin ne?
To haka muka fahimta mu ma dai.
Ta yaya?
Saboda inda ba siyasa ai rayukan mutane ake kashewa. Saboda inda ba siyasa rayukan mutane ake kashewa, da ba a bambanta ƙabilun Najeriya. In tsaro za a yi, za a tsaya ɗauki duka ƙabilun Najeriya a tsare su tsakani da Allah da ya halicci shugabanninmu. To sai aka sa harkar siyasa, ka ga dole a samu bambancin rayuwa. Shi yasa muke zargin siyasa ta shiga.
Bambantawa?
Akwai kamar irin yanzu misali kaga ai ga munan Fulani yanzu, kaga kamar ku yan jarida duk rahoton da kuke yi ba mu taɓa jin kun ba da rahoton cewa an kai muku korafin cewa an je an wa Fulani kisan kiyashi na, an kashe sunan, an yanka suna, an toye su. Ba mu taɓa jin kun wannan rahoto ba. Kaga tun nan
Akwai irin wannan abubuwan da ake samu ne?
To bai yiwa aya ce mutum biyu suna faɗa kullum a ce mutum guda adda nasara, shi bai kashi, shi ɗaya ke kashewa, kai shi ba a kashe ne. Kuma abin da ya faru a Najeriya kaga ba ɓoyayye ba ne, ba sabon abu ba ne. Mun faɗa ma hukuma, mun faɗa ma duk wani wanda a daidai mu gaya ma, kuma kowa ba mu ga abun ya canza zane ba. Shi yasa muka zargin harkar siyasa ciki.
A baya akwai ma a ce ko a zauna lafiya a yi sulhu a nan musamman a Zamfara, kuma kai ma ka shiga cikin irin wannan, amma sai abin ya zo ya lalace. Me ya faru?
Abin da ya faru daga cikin alƙawulla waɗanda su shugabanni ne, mu ya kamata mutane ne waɗanda ya zamana kowa ya san yadda muke, ba mu cewa alƙawalin da muka ɗauka garanti garanti akwai wahala gare shi. Amma su ma shugabanni ne, kaga namu ya kamata su lallaɓe mu a hankali a hankali. Mun fara ɗaukar ƴan uwanmu muna suna ba da makamai ana zauna lahiya, kuma gwamnatin daga baya ta zo ta juya muna baya ta sa su kai ta kashe mu.
Wani alƙawura ne aka yi ba a cika ba?
Alƙawulan da an kai ma ba su ƙirguwa, in fara ƙirga ma sunan kai ma sai ka ce subhanallahi. Gara mu yi abin da aka gaba gari mu yanzu.
Idan za su iya cika wanga alkawali na biyu wanda za su sake mana mu gani.
To yanzu meye ne alkawarin da kake so a yi muku?
To alkawalin da muke so a yi maku, kaga duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Kuma da Bafulatani da Bahaushe da Bayarrabe da kowane dai kabila a Najeriya dai ɗan Najeriya ne. To sannan akwai ƙungiya ta sa kai, kowa ya sani ƙasar ga ita muka fara faɗa da ita, har abu ya zo ya zama kamar dai ya zama kamar har gwamnati ta shiga. Inda gwamnati ta bi a hankali ta tsame masu wannan abu, ai kaga abun bai kai haka ba. Saboda ƙungiya ce ta sa kai, ba gwamnati ta kafa ta ba, ita ta kafa kanta. A zo a kamo wayan daga ɓannar gona a kai shi ga mai gari kaza, a haɗa da DPO kaza na ƙauye, a zo a zame tara wadda bai yi ba. To daga haka mu kuma mutanen mu na tunzura suka fara ɗaukar makami ɗaya ɗaya ɗaya. Daga nan gwamnati mai ta yi, sai mutanen ga sai suka mai da ƙungiya ta sa kai, suka rubuta suka aji. Sai ka isko mutum ga gari shi a shugaba, ya mallaka ma ɗiyan talakawa kowa da mahaukaci da mai hankali da mashayi kowa bindiga. Ya za a yi a ce duk sun tai sun yi hukunci daidai? Kuma jami'an tsaro na Najeriya muka ga sai su kamo mutum gabansu su yanka. Don ni in fara ganin an yanke mutum, na ji kasuwa Shinkafi, ni ga 'yan kakai sun kamo mutum sun mai sai gehen kara sun yanki.
Yaushe ne wannan?
To ka san ni ba ban yi karatu boko ba, ban aji shekaru ga kaina ba irin lokacin.
Za a yi shekara nawa nake yi?
Amma za a kai kusan shekara 7, shekarar sa kai ta farko. Shi emiyan Shinkafa ya san Niya a ni ba ni bindiga, sannan kowa ya sani ina zuwa kiwo ne, ina in babanmu ya zai kai saniya kasuwa, in je in kura mai in kai mai kasuwa a sai kat.
Lokacin kai ka ɗau bindiga?
Kuma in sai kat daga nan sai na kawo gidan ƙofar garka emiyan yi gida da marici. Shi ya sani, ba yanzu ya sani ba. Kuma ya sani ko ce mai an kai Turji da zai yi sata sai ya ce ƙarya ne, saboda waɗannan Fulani ba sai haɗiya ɓarayi. Amma saboda shi abin da suke muna ya cutura, saboda ya cutura lokacin da aka ji ana hudannan abubuwa, shi gaban shi shaida ne, aka kori shanunmu sun kai saniya sama da 1000, aka bi ta Magarya da su, aka bi ta 'Yan Biki da su, aka je aka kai su Zurmi gaban emiyan Zurmi, sai da suka yi sati 2 saboda saniya 1000. Sai rana sai da aka kashe muna ƙanne guda shidda, ƙanne wasu 'yan yara ba su wuce haka ba. 'Yan sa kai suka kai su gaban emiyan Zurmi, aka kai su da emiyan Zurmi, kuma aka koro su aka kai su Maradun, suka kwana 9 Maradun. Uwayenmu ba kotun da ba su shiga ba, ba su samu shanunsu ba ne. Suka kamo ƙanin mahaifinmu, suka sa wuƙa suka yanke shi, sojoji suka haɗa da 'yan sa kai suka kamo shi suka yanke. To ina za ka je ka kai kuka kai talaka?
To amma ɗaukar bindiga kana ganin shine mafita?
I, ɗaukar bindiga gare ni shine mafita, saboda na je ga magabata na sun maimakon su kare ni ba su kare ni ba. To kaga sun ce in je duk abin da nake iyawa in yi, amma da sun taimaka mani ya zan in je in ta kashe mutane haka ba ka'ida. Garin ku in kashe mutane daɗi gare ai sai mu kashe su. Wanda ya kashe muna mutane sai mu je mu rama, sai ka ji an ce ba mu da mutunci. Yanzu ka ɗauki abin da ya faru ɓarayi. Ai shi Kanal Mo shi ya fara fitowa ya ce Fulani an ka fara zuwa kasuwa an kawa yankan rago. Da aka je aka rama mi suka ce? Eh? Ai shi kwamishinan tsaro ya kamata su yi gaskiya. Eh? To akwai ta nan. Nan magana ƙone mota ake Sabon Birni duk sahi. Duk rai ba rai bane. Da zan baka Shinkafi nan mahaifata take nan ni sani. Ina iya baka kwata guda biyu ta yankan mutane. A Najeriya kuma gwamnati ba ta san da wagga kwata ba, amma ni na san da ita saboda 'yan uwana ake yanka maza da mata wurin. Kuma nan duk
Kai baka kai kana magana da jami'an gwamnati, baka taba gaya musu cewa ga wannan abin da yake faruwa ba?
To mu mun ɗauki sun ɗauki saboda su adda ilimi Hausawa. Ba mu da damar cewa ala dole in muka ga magana a je a kama Hausawa. Saboda suke zuwa gidan rediyo su faɗi abin da suke so, su je su samu shugabanni su faɗa musu abin da suke so. Mu kuma kai da ba ka iya rubuta ko sunan ka, wa zai zo ya zauna da kai ya hira da kai? Eh?
To yanzu cewa idan an zauna da ku an amince da waɗannan sabon neman zaman lafiya da kuke yi, za ku iya cika alkawari kuwa?
Idan gwamnati ta cika alkawali, mu da ma ba ƙungiya muke son mu kafa ta wani addini ba, ma'ana ba ƙungiya muke son mu kafa ta wata ƙasa ta mu ta kanmu ba, ba wani abu ne muke son mu kafa namu na kanmu ba, ba wata ƙungiya ta siyasa muke nema ba.
Mu saboda rayukan 'yan uwanmu ne kawai muka ɗauki bindiga. Yan ba kashe muna rayukan 'yan uwa, haka kawai za mu je mu samu mutane mu ta kashe su don dai ba mu da imani, don dai ba mu san Allah da ya halicce mu ba.
To bayan wannan jawabai na Bello Turji da kuka saurara kuma kuka fahimta, ba mu da lokacin da za mu ƙara yin wasu sharhi a kai a yanzu bisa wasu dalilai. Yanzu kuma za mu gabatar muku da jawabin lauya game da halin da ake ciki game da shari'ar Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara a zaman da aka yi a kotu a yau Alhamis.
To, mai sauraro, kai tsaye kana tare da gidan rediyon Premier Radio a kan mita 202.7 a zangon FM. Kai tsaye daga nan harabar kotun shari'ar musulunci da ke nan ƙofar kudu. Wato a yau inda an shigo kotu wanda kuma aka zauna dangane da batun wato tuhumar da ake wa wato Abdul Nasiru Kabara. Muna tare da lauyan gwamnati, bari mu ji me zai ci.
An zauna a wadda ake kara a kotu ya ci gaba da ba da shaida ta kariya, inda aka zauna tun ƙarfe 9 da 'yan mintuna yana ba da shaidar kariya har lokacin da aka wato dan ɗaga dan a huta ƙarfe 12, aka yi hutun minti 30, aka dawo aka ci gaba, sai yanzu aka tashi ƙarfe 2 da 'yan kai, aka ɗaga mako 2 Allah ya kai mu.
Yau me aka yi?
Yau ci gaba yayi da ba da shaida a madadin kansa na kariya. In an tuna zaman da aka yi wancan 3 ga watan 3, nan ma ya ba da shaida tun safe har ranar da aka tashi yana ba da shaidar kariya ne. To bai gama ba sai aka ɗaga zuwa yau, mako 2 kenan. Yau ɗin ma kuma ci gaba yana ba da shaida ta kariya. A yau ɗin ma kuma bai gama ba, aka sake ɗaga mako 2, zai ci gaban Allah ya kai.
To ya ganin na beli?
Ya nemi wato a ba da beli, lauyansa ya yi magana ta neman beli. A maganar neman beli ba sabon abu ba ne, dama ya nema a baya, kotu ta yi kware-kwaren hukunci cewa ba za ta ba da beli ba. To suka sake nema yanzu, mu ma muka yi suka kamar yadda muka saba cewa ba mu yarda a ba da belin sa ba bisa doka. To kotu ta wato daga, in an dawo mako 2 nan Allah ya kai mu za ta faɗi ra'ayinta akan ko a ba da beli ko a'a.
To amma
ba akan batun belin nan misali, tunda kundin tsarin
Ba mu da fargaba. Abin da ke faruwa shine shi beli bisa doka ake ba da shi. Mun ba da dokar da ta ce ba a bai mutumin da ake wato tuhuma da laifin da zai iya kai ga hukuncin kisa, ba a ba da shi beli sai idan akwai manyan dalilai. To ba su kawo kuma
Mai sauraro, kamar yadda kake gani ga wato wanda ake tuhuma kai tsaye yanzu gashi nan ya fito, inda wato Abdul Nasiru Kabara daga cikin kotu, wanda daga nan kuma za a wuce zuwa gidan ajiya da gyaran hali har zuwa wacce rana da kotu ta ayyana, wanda bisa al'ada dama yadda take kasancewa kenan, wanda daga gidan ajiya da gyaran hali yakan samu rakiyar jami'an tsaro, ma'aikatan gidan da kuma sauransu gabaki ɗaya, waɗanda daga nan ne kuma sai zuwa wacce rana idan Allah ya kai mu, idan an dawo za kuma a ci gaba. Kamar yadda kake gani mai sauraro, motar da shi Abdul Nasir Kabara kenan yake ciki bisa rakiyar jami'an tsaro, wanda daga nan ne za a koma can gidan ajiya da kuma gyaran hali, wanda a yau ne aka dawo kotun, an kuma zauna inda lauyoyi daban-daban suka shigo sakamakon.
Yau mun yi ƙoƙari mun taba caji na uku. Me dama shirinmu duka sauran da ya rage muke son mu ainihin a mu ƙoƙari mu ba da amsa ga na ukun ga na huɗu. Amma a cikin ƙoƙarin malam, saboda akwai abubuwa da dama da yake son ya nuna ga duniya, shi yasa muka iyakan ƙoƙarin mu awowin nan da aka zanna ake ta rubuce-rubuce, muka sa muka yi guda ɗaya kacal daga ciki. So in Allah ya dan Allah ya kai mu ranar 31 ga wannan watan, za mu yi guda ɗaya da ya rage insha Allah.
To yanzu su wannan littattafai da malam yake ta ba a kotu, menene fa'idar su a gaban wannan kotu?
A ta fa'idar su ya gwada wa duniya cewa abin da aka ce shi ya ce ba haka ba ne. Cikin littayin nan suke, shi abin da ya faɗi a cikin littayi ya gani, karatun nan shi ya yi ba shakka, amma ba shi ya rubuta ba, kuma ga suna a cikin littayin.
To su masu gabatar da ƙara fa suna cewa kamar a kan dokokin ƙasa suka gurfanar da shi, kamar ba ruwansu da waɗannan littattafan.
Ai bai yiwuwa, saboda abu ne na shari'ar musulunci.
A bisa littattafai ne kamar Buhari da Muslim, su ma ai lokacin da suka zo da shaidunsu akan wayannan ababen nan suka sa. So shi
Akwai neman beli da kuka yi wanda kuma lauyan gwamnati shi kuma ya suka a kai,
haka ne. Eh, amma ka san idan aka ce zancen beli, Allah na tuba, babu wani sai kotu. Shi yasa muka gwada musu, su sun kawo mana aja mana yawwa, wannan irin dokan nan ta jiha.
Administration of
To mu kuma sai muka kawo musu dokan ƙasa wadda ta ce kowane ne aka kawo, in ba dai kotu ba ne ya tabbatar cewa eh, wannan da ya aikata abu kaza, to innocent ne.
To da shi adda ɗin da dokar ƙasa, wace ce a gaba?
Ai, dokar ƙasa mana.
Akwai hujja?
A ita ce ta kasa mai ke hujja kuma. Ai duk dokoki ƙarƙashin ta ƙasa take, duk dokokin da ka sani a Najeriya wa.
To amma ba rasa kun nemi beli, saurin me kuke? Ku bari a ƙara samun.
A ya za a bari a ƙarasa bai mutum yana gidan yari, ga iyalansa suna nan, kuma doka ta ba mu dama mu nema.
Ma'ana kun fuskanci baya jin daɗi ne a gidan yari?
A'a, ba gidan yari gidan mutum ne? A'a, ok, to su ma da suke gurin ai haƙuri suka yi. Duk wanda ke gidan yari wallahi haƙuri yake.
Me fatanka? Me fatanka?
A fata na insha Allah a sake shi, a bashi beli, a sake shi insha Allah. Mun gode.
Mai sauraro, lauyan Abdul Nasir Kabara kenan a yau yadda ta kasance, inda yake bayanin wato abinda wato suka gabatar wa kotu a yau, wanda a yau kamar yadda aka gani shehin malamin ya sake wato tsayawa a gaban kotu a inda ya gabatar da shaidun kariya, wanda kuma tun a wancan zama da ya gabata da kansa ya fara, wanda a yau ma dai kamar wancan mako ya gabatarwa da kotu littattafai har guda 27 waɗanda malamin yake togaciya da su cewar su ne shaidu na kai tsaye akan wato abubuwan da ya faɗa da ake tuhumarsa, tuhumar da shi Abdul ɗin yake musanta cewar ba laifinsa ba ne, shi ma abin da ya gani wato ainihin kai tsaye shi yake faɗa. Mai sauraro, kadda a shafa shafin Premier Radio a kan mita 200.7 a zangon FM. Daga nan kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu, kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola kake sauraro. In Allah ya yarda a biyo mu a jerin labaranmu a nan gaba.